Kin gyara kanki sai gyaran gida.
Assalamu alaikum.
A'a. Aka da shigowa. Ya ake
Mutumin.
Sanda zuwa.
Bismillah, yawwa.
Daga ina haka?
Wallahi tallahi da na baro ofis na ce bari in zo in duba ka.
To, Wallahi to ga jiki dai da sauƙi, wallahi na dan fara samun sauƙi.
Malam, ya jikin ne? Kai.
Wallahi alhamdulillah.
Sannan abokina, kai har yanzu kana da wannan tsoron naka.
Ni dai ƙyale ni kawai.
Wai me ya faru haka?
Ai nake ga
Ya haƙuri.
Wannan iskanci ne.
Ya haƙuri abokina.
Shikenan.
Ya haƙuri. Kai haƙuri mana. Ai duk laifinka ne.
Ta yaya zama laifi na?
Wallahi ya kamata a ce ka ci abin da ka duba signal ɗinka, ka canza OTP ka.
To ai ni har yanzu shiru nake ji, ba su aiko min da message ba, kuma babu wani kira daga sama.
Laifinka ne, kai follow up mana malam. Sai ka jira a wannan zamanin.
To bakin munafiki. Duk abin da kuke faɗa ina ji.
Samira, me haka?
Daman da kai ne yake yawan waya kenan kake shirya mishi abubuwa marasa kyau ko?
Samira, magana fa nake miki. Kin san maganar da muke yi?
Dan Allah rufe min baki. Ka canza signal, ka canza OTP. Me hakan yake nufi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke yanzu me kika fahimta da ciki?
Okay. To kenan in fita a kawo wata, ko kuma ina ciki a kawo wata ko? To ina cikin gidan nan zama daren mutuka raba. Wallahi duk wacce aka kawo sai ta sa kafar ta fita. Ta bani.
Abokina, bari in tafi.
Shikenan.
Sai an jima.
A zan kira.
Kar ka damu ko ban yi waya ba.
Za mu yi waya.
Ya fita.
Allah ka yi haƙuri kaji.
Ka ƙara dawowa gidan nan.
Ni dai Allah ya jarabce ni wallahi tallahi.
Eh, da ka tsaya ka saurare shi ba? Ko ba sauraren shi kai ba? Ba sauraron shi kai ba?
To yanzu duka na zaki? Duka na zaki?
Ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza.
Shine nake tambaye.
Duk wacce ta zo gidan nan haka za ta sa kafar ta ta fita.
In kuma kika ci gaba a haka, wallahi sai wata ta shigo gidan nan.
Shigowa za ta yi, amma ni ina nan daram.
Samira.
Ina jin ka.
Kin san gobe zan koma aiki ko? Ai dama hutun sati 2 na faɗa miki, saboda haka gobe Monday sati 2 kenan. Wanda kuma zan yi replacing shi ma gobe zai tafi hutu. Saboda haka ina ganin yanzu ya kamata ki duba mun over over ne, tunda dama ke kika aje da kanki, sai kuma uniform ɗina.
Uniform. Sai ka kira mai wankin ka ya je ya ɗauko maka inda ya ajiye. Roba oba kuma ban san inda yake ba.
Ina tunanin over over nan hannu da hannu na baki ranar da aka bani hutun nan. Ke da kanki fa hannu da hannu na baki kika aje abin nan.
Eh, ai ina ganin ranar da ka ɗauka ka bani mun shirya za mu fita mu je anguwa. Ba mamaki ina ganin mun yadda shi a can gurin shan ice cream ɗin nan.
Na'am?
Saboda daɗin shan ice cream.
Over over ta kika yar? Kin san me kike faɗa kuwa? Kin san wannan over over sirrin da ke ciki? Subhanallah.
To, idan ya faɗi riƙe shi zan yi? Zan hana shi ya faɗi ne?
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina da Allah.
Ban san inda yake ba.
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina. Kin san fa wannan over over da kike gani, sirrin aiki yana cikin sa. Kuma dole kin san dole goben nan Monday ta nan zan karɓi signal ɗina. Da Allah ki haƙuri ki je ki nemo min abin nan.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Wannan abun fa da kike renawa fa ba ƙaramin abu bace.
Kaga malam, ban san inda yake ba.
Duk wani harkar security yana cikin wannan abun da kike.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Samira. Samira. Samira.
Ci abinci ba. Ce miki ne zan ci abinci? Na lura ke wato abin da ya dame ni ma ba damun ki yake yi ba. Tunda na lura ke abin da ke damuna ba shi ke damun ki ba. Samira, na yi na yi da ke ki fito min da abin nan, kin ki fitowa da shi. Na lura kamar ke baki san muhimmancin abin nan a gona ba. Baki san sanadiyan wannan abin zan iya rasa aiki na gaba ɗaya kuma in fuskanci mummunan wannan ba.
To ka ci abincin mana, za ka fi samun kwanciyar hankali ka nema.
Ni ba zan ci abinci ba. Ba zan ci abinci ba, ba yunwa nake ji ba. Kawai ki fito min da abin nan.
To ban san inda yake ba.
Samira. Dan Allah. Samira. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da abin nan. Wallahi sanadiyan abin nan zan iya fuskantar mummunan mataki a gun aiki.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da uban nan. Zan iya fuskantar matsala a gun aiki sosai. To wai me kike nufi ne saboda Allah da Annabi? Na lallame ki, na lallame ki, kin ki wannan. Kai.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya saku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida? Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa, sai an yi ta haƙuri.
Monsa. Lafiya sa. Yes sir. Sa na tafi hutun sati 2 ne. Eh to yau na dawo aiki to na sa wa token ɗin a caji ne, to ban ji abin da aka faɗa ba, amma insha Allah yanzu nan yana ɗan samu zan wannan. Yes sir. Yes sir. Okay sir. Thank you sir.
Na'am, ina ji. To barka dai Alhaji, ya gida? Eh, na fahimta, na fahimci da wa nake magana. Gaskiya ba zai yi ba Alhaji. Magana muke akan raping fa. Haba ya Alhaji. Yarinya karama fa aka yi wa fyaɗe. Muke magana a wannan, kuma kana magana a ba da belinsa. Yanzu idan ƴarka ce za ka yadda a yi haka? Kar ka manta kana da ƴa. A'a, wannan magana ba zan iya ba, sai dai ka tari can sama ko kuma a yi transfer ɗin case ɗin a kai shi wani gurin. Amma ni dai, in dai ni ne, ina as far as I'm alive, ba zan ba da belin nan ba. Wannan shine abin da zan iya maka. Mutane ba su da imani. Wallahi ba su da imani.
Na ji kana zancen raping. Ƙaramin yarinya kuma?
Wallahi yarinya karama ce aka yi mata rape, shine aka kawo case ɗin wajen mu. Wai kin ji wai yana magana a ba su belinsa.
Ka ji irin ta ba?
Wannan wace irin ƙasa ce?
Da mutum ya ga ya mallaki abu. Da mutum ya ga ya mallaki abu gani yake kamar yana da iko duk duniya ya yi abin da yake so. Ɗanka zai yi abu sannan ba za ka yi mai faɗa ba ko ba za ka bari a hukunta shi ba. Ka ce wani kana neman alfarma, yaushe mugunta da mugun abu zai ƙare a ƙasa?
Kin san abin da yake damuna?
A'a mai gida, dai ka faɗa.
Wallahi gidan matsalar Ahmad ne.
Ahmad.
Ahmad abokina mana. Gidansa akwai matsala.
Ai ni zan faɗa maka. Kaga irin rashin mutunci da matar shi ta yi mun tana Wallahi gani wai take wai ina son mijinta.
Ke ma? Eh?
Wallahi har faɗa ta yi da ni ba.
To tana hauka ne?
To kaman ba ni da aure ni ma. Ta yi ta faɗa da ni wallahi. Ta kore ni na bar gidanta. Haka na bar gidanta ta je ɗauko abu.
Kai, wannan matar ta samu matsala.
Wallahi ga ta nan dai, Allah dai ya gyara, gaskiya dai bai more mata ba tsakani da Allah.
To kina da auren ki, me za ki gani a jikin mijinta?
Shi yasa kaga na ɗan yi sanyi da zuwa gidan. Ba ruwa na da fita.
Wallahi shi yake kira na.
Ka dawo ka fita sassa.
A ba zan ɗauka ba. Ai ni matsalar gidansa ina wannan matar. Ba ki ga ta huda masa kai ba.
In yanzu haka ƙara zai kawo maka. Oho. Sai ta kashe shi ma wata rana in yayi wasa.
La ilaha illallah.
Kada ya ɗauki mataki, ka bashi shawara a matsayinka na aboki.
To To yanzu wannan abu ya fi ƙarfi na, ni yanzu na ce masa wala zagin ƙare dangi ta mun da na shiga gida.
Gaskiya.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ya abokina, ina ta kiran wayanka ka ki ɗauka.
Oh. Hello? Yana jin a wallahi in dai matsalar gidanka ce ba zan samu zuwa ba.
Ni dai yanzu ba wannan ba da Allah. Akwai matsala babba.
Ya. To menene?
Walkie talkie ɗin nan, hutun nan da ne na kwana sati 2. Na zo zan koma aiki, yanzu na neme shi na rasa.
Kai?
Yanzu dai ni ba wannan ba da Allah. Menene abin da za a yi?
Kana ruwa. Kana ruwa abokina, kusa da kada ma kuwa.
Yanzu ba wani irin taimako da zaka iya mu?
Wallahi, wallahi akwai matsala. Saboda ran shekaran jiya jiya kaga da ɗan Umar da Usman, wallahi akan matsalar oba oban nan aka kulle su gaba ɗaya, yanzu an sallame su daga aiki. Shi Umar saboda baya matasa caji, shi kuma Usman because he's always careless with it. To kai yanzu da ka ɓatar ka ce me? Malam, kai sanyi da yawa, ba haka namiji yake ba. Kana da matsala, matarka akwai matsala. Ai abin yi ɗaya ne in gaya maka. Wallahi duk inda abin nan ta shiga ka nemo ta. Wannan ita ce mafita, ba wani abu da zan gaya ma face wannan.
Gyaran gida.
Shi ɗin ne kuma ko?
Eh?
Allah ya kiyaye. Ai shi dama matsala ba zai taɓa ƙare mai ba inda yana tare da wannan mata.
Abin aikin mu da nake hana ki taɓawa. Shi ya ɗauka ya je ba ga autan mata.
Bai san halinta ba ne? Ai soyayya ta ɗibe shi ko?
Yanzu ta ɓoye, ta ɓatar, ko in ce ta ɓoye, na kasa gane me ya faru.
A'a, ta ɓoye.
Amma yanzu ai na daɗa tsorata shi. Duk inda yake yanzu zai tayar mata da hankali, za su fito da shi.
Ya yi daidai.
Ya aka yi breakfast ɗin an gama ne?
Na gama haɗa tun ɗazu, kai nake jira da A'a to ai muna ta magana shi ya.
Kuma shi baki gaya min ba. Mu je, mu je, tashi mu je ki haɗa mun mu ci. Ok fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan ne gidan Samiroro? Ah, wallahi shine. Kawo Ahmad.
Ya gari?
Wallahi yau na zo.
Tambaya. Wa ya nuna miki gidan nan?
Abokin nan naka wanda aka je ɗaurin auren nan.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Ya sun baba.
Ina Samirora?
Eh, yayar taki ta fita, amma na san ko yanzu tana hanyar zuwa. Tashi je ki ajiye jakan nan.
Sweetheart, baka fita ba kuma?
Ina za ni? Bayan abin da zai bar ni in fitan kin ɗauke shi kin hana ni.
Yanzu akan wannan matacciyar rediyon ka hana kanka sukuni, ka ƙi ci, ka ƙi sha.
Ko ƴar soyayyen da muke yi ma gaba ɗaya ma ka daina yi min shi, ba ka ma fita ko ina. Na rasa gane sukuninka saboda matacciyar rediyon nan. Dan Allah da Annabi ka kwantar da hankalinka mana, ka yi sukuni mana, ka manta da lamarin wannan abu.
Yanzu ba wata kike kira macaccen rediyo? Baki san akan wannan yanzu baki san fita daga cikin gidan nan ba, ban san bayanin da zan iya zan janyo wa DPO office ba, amma kike ce mata macaccen rediyo? Samira, me yasa kike min haka ne saboda Allah? Kina ganin abin da kike kin dace kenan, ya dace kenan? Shikenan, sai da mu zauna da ni da ke a cikin gidan.
Yanzu matacciyar rediyon ka zaɓa? Shi ka zaɓa a kaina?
Ki fa daina ce masa macaccen rediyo.
Shi ka zaɓa, shi ne ma rayuwarka ba ni ba. Yanzu duk irin son da na nuna maka, da wanda ka nuna min soyayyen da muka yi da kai a baya, tun daga ƙauye har muka zo nan, ka zaɓi matacciyar rediyo akan soyayya na.
Na fa faɗa miki ki daina ce mata macaccen rediyo.
Kai fa da kanka ka ce ni ce farin cikin ka, amma yanzu matacciyar rediyo ta fi ni. Motsin wa nake ji a cikin wurin nan? Su waye ka kawo? Da kai fa nake yi.
Suwa na kawo kowa? Kamar ya? ‘Yar uwarki ce Jummala.
Jummala! Jummala! La, La, ai kuwa da gaske wallahi ita ce.
La, Samiroro.
Ye, Jummala. Sannu da zuwa. Ya su Ogo Atile?
Lafiyar su ƙalau.
Ina su kawu ya wale?
Lafiyar su ƙalau.
Allah
Suna ma gaishe ki.
Shi kenan, tunda Allah ya kawo ki, daman na yi faɗa da ƙawaye na da maƙota na abokan arziki duk na ɓata da su. Saboda suna yawan kallon mijina. Kin ga yanzu tunda ke Allah ya kawo ki, sai ki rinka taya na ɗan aikace aikacen gida.
Ni ma ina so kwa na zauna wani.
Ta zo Jummala. Yawwa, sweetheart. Ka san me? Za mu shirya gaba ɗaya da Jummala sai mu fita mu je wurin shan ice cream ɗin da kila ma Allah zai sa ma mu ga mataccen rediyon na a wurin.
Wai ba za ki daina cewa macaccen rediyo ba?
Tashi mu je, za mu je mai aiki, za mu shirya mu fita. Ka tashi ka shirya, mu wa yanzu za mu fito. Ai yanzu da kin huce.
Wallahi na huce.
To yayi. Ina su inna?
Lafiyar su ƙalau.
Ya labarin gida?
Aka je dandali yin shaɗi. Aka yi wa Ɗahiru bulala 20. Shi kuma Usman daga bulala 6 sai ya gudu. Gida kuma suka ce wai Ɗahiru za a aura mini, shi ya sa na gudu.
A'a, gaskiya kan ba zai yiwu ba. Ai gwara da kika gudu. Me zaki da wannan mummuna? To ai shi wannan ko bulala 100 ma aka bashi zai amsa. Kai ko sama da haka ma zai amsa. Ba shi ganin fatan nashi ne?
Wallahi.
To don haka ki kwantar da hankalinki.
Ba zan aure shi.
Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki natsu. A nan ma in kina zaune za ki samu mijin aure.
Da gaske?
A amma fa bana son kazanta. Kin ga dan aikace aikacen gida sai mu yi gaba. Sai dai kuma ɗaki ɗaya ne bana son daga kin shiga.
Ɗaki ɗaya kuma wani?
Ɗakin mai gidan.
Ba zan shiga to na gyara mishi ba.
Idan kunninki ya ji, to gangan jikinki ya tsira. Kin ji na gaya miki?
Na ji.
Kar ki sake na ga kafanki a ɗakin shi.
Ba zan je ba.
Ko yana nan ko baya nan. Kar ki sake ki shiga ko ina za ki gyara min, amma ban da wannan ɗaki.
To kuma ba zan shiga na gyara masa ɗakin ba.
Ni ɗin me nake yi? Ina nuna miki kunni.
To kin ce in dinga taya ki.
Kin gan shi? Kin gan shi? To, wallahi in baki kiyaye, in baki natsu ba, zan iya tuge shi. Kar ki sake ki shiga ɗakin.
Na ji. Wannan bindigar ka ce?
Jumala, a ina kika? Alhamdulillah. A ina kika ga wannan?
A ƙasan katifa ne na je zan ajiye kayana.
Kai, inna lillahi.
Daman neman ta kake ne?
Ba ki gani.
Samira! Ina kike munafuka? Samira!
Na'am. Ha, wace munafuka muka samu a gidan kuma?
Gashi nan an gano shi.
A ina ka gan shi?
Asirin ki ya tonu.
A ina ka gan shi?
Saki.
A ina ka gani?
Wato boyewa kika ji kika yi saboda karin koma aiki, saboda ki tayar min da hankali ko?
A ina ka gani?
Tambayi Jummala. Ai kina da babban
Ke? A ina kika ɗauko wannan abu?
Ina ruwanki?
Na je zan aje kayana ne kasan katifa na gani, shine in ɗauko masa.
Na ɓoye abun a ƙarƙashin gado shine garin kwakule kwakulen ki yadda kika saba yi ma inna. A can shine kika zo kika mun?
Ai wannan alkhairi ne. Ni a guna alkhairi ta yi wallahi.
Da kika gani baki bani.
Shi ne fito na samu a nan ai.
Yanzu dai ba wannan ba. Kina da babban tukuici.
Maza ki ɓace min da gani.
Alhamdulillah lokaci.
Yanzu aka fara. Za ka dawo gidan nan ka same ni. Ke kuma za ki sani. Ina murna, ina farin ciki da kin zo za ki taya ni kishi, za ki taya ni jajircewa kan komai. Maimakon ki bani. Jummala. Yanzu ita ma wannan yarinyar ta ɗau halin 'yan cikin gari. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba. Jummala! Jummala!
Na'am. Ina zuwa.
Eh, har an fara wayewa. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba sai kayi uku. Haba, ko kefa. Yanzu ba ki ganki ba. Amma kin zo da wani ɗan tsumma a ƙugu. Jiya da ta yi kyau. Yanzu da to kin ga irin waɗannan kayan da muka je na siya miki su ya kamata ki ranka sawa. Idan kina irin wannan shiga, sau ma za ki samu mijin aure.
Da gaske?
Sosai ma. To amma kuma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin ga da muka je wurin sayan kayan da a tsakiyar mutane? Kika wani bani kunya, kika rinka wani wai shi wasa Samiroro. Kar in sake ji kina ce masa Samiroro.
To me zan ce?
Anti Samira. Idan na sake ji bakin nan naki ya faɗi Samiroro, wallahi sai na kama shi na fasa shi. Na yayyanka shi in gaya miki. Kar in sake ji, faɗi in ji. Anti Samira aka ce. Ba, baki ya faɗa bane Anti Samira. To kar in sake ji kina ce masa Samiroro. Shi ma kar in ƙara jin kin ce mishi kawu. Ki ce mishi yaya Ahmadu. Kar ki ƙara kiran shi kawu. Ai wannan na ƙauye ne. Ke yanzu ga bakin shigo birni ba. Ya kamata ki waye mana. Kin ji ko? To, yayi kyau. Tashi ki je ki ci gaba da aikin.
Sami, ah. Jummala. Ke ce a nan? Kai. Su Jummala manya. Kai. Jummala, kin ga yadda kika kyau? Wai, wai, wai. Wai ina ganin irin wannan kayan zan siya miki wannan tukuicin da na miki alƙawari.
Da gaske?
Insha Allah. Kai Jummala, Jummala, Jummala. To ni na fita sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Amin. To Jummala.
Kai, eh wallahi.
Me haka?
Anti Samira, ki kalla ni abin nan ne yake burge ni wallahi.
Wai ke sai ka ce yarinya kankanuwa kike kallon, kina kallon wannan abin, karki dame ni da ihu.
Magen ne fa ya bi bera.
Wai ba na ce karki ƙara damuna bane da hayaniya? To ki je ki shiga ki bi su mana.
To ai ban san ta yadda zan shiga ba.
To wallahi karki kuma na uku.
Kai ka kai magen ya kama ɓera.
Kai! To karki ƙara yi mu, kin ga na ja miki kunni kashi da karo na biyu kenan ko?
Wa alaikum salam. Sweetheart. Sannu da dawowa.
Ana zaune ana kallo.
Ya Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ka tare mun.
A'a, wannan ba naki bane.
Jummala.
Na'am.
Ga alƙawari. Ya haka? Samira, haka?
Za ki sa hannu ki amsa ne?
Alƙawari fa ya min.
Sai na buge bakinki.
Ba ke kika ce za ki dinga siya min kayan ba.
Okay. Na gano wurin. To bari ki ji in gaya miki. Na maki iyaka daga yau. Kar in ƙara ganin kin shiga sabgan shi.
Wai Samira, wani irin magana ne haka?
Ke ko falo bana buƙatar in ga kin zo. Ki koma ki je cikin ɗaki ki zauna.
Wanke wanken ba.
Wanke wanke.
Samira.
Ban san ƙara ganin kin shiga hurumin shi. Tashi ki bani wuri, tashi.
Wai Samira, ina zaki kai wani uban kishin naki?
Na maka iyaka kai ma da ita. Kar ka ƙara magana da ita.
Kanwarki ce fa.
Ai ƙanwata ce ko? Ai ba ƙanwarka bace. Kayan ma ba a so. Ɗau kayanka ka tafi, ba a so. Na gani ƙanwata ka soma ko? Ba a so.